Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labaruka namu na Nijar da ƙasashen AES, musamman ma na taro wanda shugabannin ƙasashen AES guda uku nan suka yi, sannan kuma faɗa ya rikice tsakanin ƙasashen AES, musamman ma Burkina Faso da Alassane Ouattara na harkan UEMOA, da hafsashen rundunar sojawan Faransa ya hito ya yi bayani, ya ce wai har yanzu Afirka, musamman ma Afrique de l'Ouest ta mu ta yamma, tana buƙatan Faransa, Faransa kuma bai kamata ta jaye daga wurin ba. To, da farko mun gani taro da aka yi na shugabannin nan guda uku na yanki da ake kiran shi Liptako Gurma. Liptako Gurma ita ce mahaɗa wadda ta haɗa Mali da Niger da Burkina Faso, wanda kuma tun ma kan ai wannan ƙasashen tana nan, wuri ne na da yake haɗa mu duka na harkan tarihi da kasuwanci da komi da komi tare. To, akwai ƙungiya wanda ake kiranta ƙungiya na bunƙasa arzikin wannan yanki na Liptako Gurma, wanda a yanzu yanke shugabancinta shine General Tchiani, shugaban ƙasarmu na Niger. Wannan ba zancen ƙungiyar AES ba ne, Confederation ke AES, ana zancen wannan ƙungiya wanda dama tana nan tun ma kafin a kafa AES, a bisan ta ma ne, a bisa tarihinta aka kafa ƙungiyar AES. Cikin maganganu da suka yi, sun yi maganan bunƙasa ƙasashen AES, sun yi maganan tsaro, har sun yi magana na cewa ƙungiyar da take aiki, tun da akwai ƙungiya ko ofishi wanda daman suna nan suna aiki na harkan bunƙasa arziki da kula da tsaro da komi da komi na wuri na Liptako Gurma. Cikin magana wa'annan shugabannin su yi magana cewa dole a ci gaba da irin wannan aikin, a ci gaba da ƙarfafa shi, musamman ma yanzu da aka kafa ƙungiyar AES kenan, abu ne da ya kamata a ɗore, abu ne mai mahimmanci. Shugabannin nan guda uku sun zamna sun yi live, duk da cewa ba zama suka yi ba, amma sun yi live face to face, sun yi magana. Wani shawara ce wanda shugabannin nan sun nuna da cewa sun zo ne don ƙasashenmu, sun zo ne don Afirka. A cikin gida kuma dai Nijar, har yau Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi bakuntakan manya-manyan ma'aikatan BCEAO da UEMOA. BCEAO shine Bank na Afrique de l'Ouest, UEMOA kuma ƙungiya wanda take kula da harkan kuɗi gaba ɗayan shi na Afrique de l'Ouest. Sun zo sun zauna da Ali Lamine Zeine. Har yanzu bayanin duka dalla-dallan abun da ya faru bai zo ba, amma a maganar UEMOA shine ta kai mu wurin faɗan da ya farke tsakanin ƙasar Burkina Faso da Alassane Ouattara. A tsarin UEMOA, dole ne kowace ƙasa ta riƙa yin shekara 2 ta shugabanci wani abun, kuma ministanta na kuɗi shine ake ba shugabancin wani abun kenan. Kuma yanzu da ta zagayo, lokaci ne da ya kamata Burkina Faso ta ɗauki wannan jagorancin UEMOA. To, Alassane Ouattara tun da aka fara ya ƙiya a ba Burkina Faso UEMOA. Sababi da ya sa Alassane Ouattara ba ya so a ba Burkina Faso UEMOA, Burkina Faso ƙasa ce ta cikin AES, shine na cewa UEMOA tana da haƙƙin ta yi bincike a duka harkokin kuɗi da ake yin su a BCEAO, a duka kuɗi wanda suka shafi sefa na Afrique de l'Ouest. UEMOA kenan in an ba Burkina Faso, kuma Burkina Faso yanzu AES muke, AES tana neman ta yi kuɗi nata, ta hita daga franc CFA ko kuma ta samu incin kanta na harkan kasuwanci. To kenan ba su son wannan sirrin ya zo ma Burkina Faso, ya zo ma Ibrahim Traore, ya zo ma AES. Yau ranar 11 ga wannan wata na Juillet 2025 ya kamata a ce Burkina Faso ta karɓi shugabancin UEMOA, amma kuma Alassane Ouattara yana ne yana ta juye-juye. To, AES dai sun rantse sun ce haƙƙin su ne a ba su wannan abun, a ba Burkina wannan abun. Sai mun gani zuwa gobe ko banda gobe abun da zai faru. Zancen Faransa da hafsashen rundunar sojawan ƙasansu ya hito ya yi bayani, chef d'état major kenan, yake cewa wai ƙasashen Afirka akwai alaƙa da take haɗa mu tare, musamman ma ƙasashen Afirka ta yamma kenan, Afrique de l'Ouest. Wai bai kamata ba a ce Faransa yanzu, a lokacin da ƙasashen nan suke da ma'adani na kirki masu yawa, kuma akwai ta'addanci ya damu wurin a sababin da wa'annan ma'adanin, to wai bai kamata Faransa ta jaye daga wannan gefen na Afrique de l'Ouest ba, tun da wai mu kenan a Afrique de l'Ouest har yanzu muna buƙatan Faransa, kuma su kam ba su yi kirki ba in sun jaye. Sannan kuma ya ƙara cewa Rasha, ƙasar Rasha tana aiki da media wanda take sa labaruruka na ƙarya akan Faransa, wai don a hidda Faransa daga cikin Afirka. Kamar har yanzu su mahukuntan ƙasar Faransa ba su yarda da cewa siyasan su ce ta kullun cewa su ne ake buƙatan su, wai ba Ba alaƙa ba ce ake yi na cewa su su samu, mu mu samu. Kullum alaƙan suke su su ne manya, mu a ƙasan su, kuma mu ne suke taimaka ma. Har yanzu wannan abun yana cikin kansu, ba su samu su canza ba, su ce a zamna a yi mu'amala, su su samu, mu mu samu. Wannan mugun abu ne wanda har yanzu sun kasa canzawa. Shi yasa yawanci Afirka suna nan suna samu suna warwarewa daga wa'annan ƙasashen. Mu dai tafiya ta warware ta kama muna yi, da fatan ƙasashen mu zan mu ci gaba da kamawa mu gyara kuma mu goya ma shugabannin nan ma baya. Muna ƙara bayyana, muna ƙara ganin cewa IS kenan gaskiya ƙungiya ce tsayayya mai tafiya, kuma insha Allah tafiyar mu nan kyau za ta yi. Mu dai riƙe da aiki da addu'a, dan Allah ya kama mana, dan Allah ya samu dace.